Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka. Haƙiƙa mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na yau. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau muna 16 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, cikin baka wacce ta daidai ga 10 ga watan Ogusta shekara ta 2025. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum yake gwagwarmaya domin ci gaban ƙasarsa da ma Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka Mu Farka fili ne dai na fashin baƙin siyasar Afirka, musamman ma ƙasashen AES, wani lokacin da ma ƙasashen duniya, tare da wayar da kan al'umma bisa siyasa, hatta ta fannin addini ma, duk dai a ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To a yau dai Alhaji Bubakar ya kwane filin tare da batutuwa da dama duba ga irin al'amuran da suke wanzuwa a ƙasashen Afirka, musamman ma a ƙasar Nijar, inda ya fashin baki kan ziyarar shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno, wanda ya shigo a jamhuriyar Nijar birnin Yamai tare da tawaga ta musamman, tare da hatsarin rabuwar kan 'yan Nijar, wanda al'amarin da ya kai inda ya kai. Alhaji Bubakar ya yi kira na musamman akan irin wannan hatsari da zai iya biyo baya da kuma makircin ƙasar Benin, wadda a yanzu haka dai Patrice Talon yake nan yana ƙulla dukkan makirce-makirce ga ƙasashen AES, musamman ma jamhuriyar Nijar, tare da takaitaccen tarihin ƙasar Benin, bugu da ƙari irin gagaruman nasarar da jamhuriyar Nijar ta samu a shekara biyun nan na mulkin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. 'Yan Nijar, mu farka daga barci, yaƙi bai ƙare ba, a cewar Alhaji Bubakar Musa Garba. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar fashin bakin siyasar Nijar daga Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, kuma kawo mana ɗauki a cikin dukkan wasu dambaruwa da za su kawo kai cikin wannan tafiya ta mulkin gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES da ma Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zance a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahada. Alhamdulillahi wa kafa. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ya ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a faɗin duniya a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, Wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke kawo fashin baki a game da siyasa ta gida ko ta waje. Kuma wani lokaci sai a taɓo fanni na addini, wanda addini kan shi ana amfani da shi don a isar da waɗansu manuhohi na siyasa, musamman ƙasashen Larabawa suna amfani da addini in dai sun zo ƙasashen baƙaƙe don su isar da wata manuhos ta siyasa, amma za su rabu da addini. To wannan fagagi shine mai wahala wanda 'yan Afirka ba su iya ganiya da sauƙi. Akwai matsala gare shi, saboda matsala ta aƙida matsala ce mai girman gaske, mai wahala. Saboda ita aƙida in ta riga ta shiga cikin kwakwalwar mutum, to hutar ta wahala gare ta. Kamar irin aƙida ta nasaru ma wanda a yanzu kuke gani a Niger, waɗanda suke 'yan boko aƙida suke nan suke kawo hayaniya a bisa kan yanar gizo. To aƙida ce wanda su sun yi imani da waɗannan turawa, sun yarda yau ƙasar wannan tasu ta watse saboda turawa su ci galaba a bisa kansu, saboda gani suke duk hanyar da turawa suka gindaya musu ita ce hanya mai ɓullewa. Turawa sun shahe musu tarihinsu, turawa sun wanke kwakwalensu. To haka a fannin na addini ma, Larabawa da yawa suna amfani da addini wajen mamayar ƙasashe na baƙaƙe, musamman na Afirka. Saboda haka su ma suka yi jami'o'insu, wanda a cikin jami'o'insu akwai littattafai da dama waɗanda manufa ce ta siyasa ta Larabawa, sai aka danganta su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan sai kai dogon karatu zaka gane wannan. Wahala gare ta, saboda shi wannan fagaji kana taɓo shi ne, waɗanda suka je suka yi karatu ƙasashen Larabawa, waɗansu su kuma za su yi ca saman ka, za su ce maka ma ɓatacce ne, waɗansu za su ce wannan a ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Wannan matsala gare ta. To haka ne yanda Larabawa su ma sun samu wanda suka ma wankin kwakwale a bisa kan waɗansu irin manuhohi na siyasa ta Laraba da suka sa suka danganta su ga manzan Allah. To haka su ma yanda nasaru suka zo da suka mulkin mallaka, suka shigo da irin aƙidunsu da irin yanda manuhohi na nasaru ya kasance, da yawa daga cikin waɗanda suka yi boko a yau suna gani babu wani ci gaba sai in an bi turawa. To haka ne, da haka kenan mu gane waɗannan ababe guda biyu. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin fashin baki gadan-gadan. Yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 15 na wata na Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda shine daidai da 9 na wata na Ut 2025, in na yi daidai. To Allah ka samu dace. To don haka yau muna rana ta Lahadi kenan, hili na Afirka mu farka. Hilin Afirka mu farka hili ne na fashin baki kamar yadda na ce muku na siyasa ta duniya ko ta gida, kuma wata ran ana taɓo addini. Ana taɓo addini, kowane fagagi shiga ake a nan. Kowane fagagi shiga ake, kuma da hujjoji ake kawowa. Ba wai kawai shaci faɗi ba ne, duk abin da zan kawo muku zan kawo muku hujja. In na addini ne za a kawo maka Qur'ani da hadisi. In ka ce addini kake bi, to Qur'ani da hadisi za a kawo maka, daga nan za a yi da kai. In ka ce kai dan siyasa ne, to za a kawo maka siyasar ta duniya, kuma a kawo maka tarihin na duniya, kuma a shiga maka siyasar ta Amurka da ta Turai, duka ko ina a shigo maka shi. In ta Afirka ce a shigo maka ta Afirka insha Allahu. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To don haka a yau zan yi tsokaci ne a game da matsaloli namu na gida, musamman Nijar. Zan yi fashin bakina ne a game da Nijar a yau, a bisa kan irin ƙalubale da muke fuskanta a bisa kan wannan tahiya ta neman inci da muke yi, wanda ya kamata 'yan Nijar su tashi su farka daga barci, su farka daga barci a game da yanda muke gani waɗansu suna hutowa suna ababe waɗanda ba su dace ba a nan cikin ƙasar tamu ta Nijar. Nasarun waɗannan, kamar yadda na ce muku, su mutane ne masu haƙuri, mu kuma ba mu da haƙuri. To a yau nasaru tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar sun yi yunƙuri ta ga kowace hanya su ga sun kawo hargitsi a Nijar, Allah bai ba su ba nasara. Kuma insha Allahu ba za su ci nasara ba, bi iznillahi ta'ala ba za su ci nasara ba. Saboda malamai da bayin Allah duka suna tashi suna taya wannan ƙasa tamu ta Nijar addu'a. Kuma hallo 'yan gwagwarmaya waɗanda suka gane manuwar ita wannan tahiya da ake, su ma sun tashi tsayin daka na za su yaƙi duk waɗanda suka fito suke nema su kama hargitsi ko suke nema su kawo ruɗani a cikin kwakwalen al'ummanmu na Nijar. To wannan shine horon shi, tunda sun ga ta ga hanyar sai da yawo ba su ci nasara, ba su ci ba nasara. Hanyar sai da yawo suka so su yi amfani da ita ko da farko da aka yi juyin mulki. Suka so su sa abin ne ya CEDEAO ta je ta kawo hari a Nijar. Wannan kin bai yi tasiri ba. 'Yan Nijar muka haɗa kanmu, muka kasance tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Wannan ya huce, 'yan ta'adda suka yi ta amfani da 'yan ta'adda don su ga dai 'yan ta'adda sun samu galaba a gare mu. 'Yan ta'adda muna nan muna fatattaka su a ko ina, muna fatattaka 'yan ta'adda a Nijar. A ƙasar Nijar babu wani guri inda ɗan ta'adda ya isa ya je ya ce ya yi sansani a gurin, ƙarya ce, babu ita. Insha Allahu kuma wannan ƙasa ta Nijar Allah ne yake kare da ita, kuma Allah zai ci gaba da kare mu bi iznillahi ta'ala. To don haka kamar yadda nake ce muku, su Turawa suna da, musamman America, akwai abin da ake ce ma soft power, akwai kuma hard power. Kamar na farko shine siyasar su, yanda suke siyasar ta ƙasashen waje. Akwai hard power, shine les militaires, wanda suke zawa avec les bases militaires, waɗannan sansani na sojoji za su yi su kawo ƙasashen ku don su mamaye ku. To wannan in suka gani ta hanyar sojoji bata ci ba, to kuma hallo sai su zo ta ga hanya na harka ONG ko harka na duka irin waɗannan ababe dai na tallafi da sauransu. To waɗannan yanzu in suka ga sukin ma ba su ci ba, to za su yi ƙoƙari kuma hallo su gani sun kawo hargitsi a cikin ƙasa, za su sayi waɗansu 'yan ƙasa wanda za su yi amfani da su don su cimma gurinsu. To yanzu shine ake nema a yi a cikin ƙasashen AES, ba wai a cikin ƙasar Nijar kaɗai ba. Ƙasashen AES kin wanda kuka gani da Burkina da Mali da Nijar, yanzu duka soft power kin su waɗannan tura mulkin mallaka ne kenan ga aiki. Kenan shine na su raba kan al'umma, shine na su nuna kasa su waɗannan gwamnati waɗannan na AES, musamman ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso. To za su yi amfani da tsahin 'yan siyasa da 'yan boko aƙida, to haka suke amfani da su don su nuna cewa a can ba a yi ba daidai, nan kaza kaza, an taka haƙƙi na ɗan adam, an taka wane ne. Alhalin shekara da shekaru da 'yan ta'adda suke kashe 'yan adam a cikin waɗannan ƙasashe, Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi ba magana, ba ta kawo ba agaji. Babu wata ƙasa ta Turai da ce ga waɗannan bayan Allah fa ana nan 'yan ta'adda sun addabe su ana kashe su, don mu je mu kai musu agaji domin su yaƙi wannan ta'addanci. Babu wata daga cikin ƙasashen Turaye, wannan Turai, waɗannan ƙasashe na mulkin mallaka wanda suka kama gudunmuwa don mu yaƙi ta'addanci. Ta'addancin su suka ƙirƙiro shi daman, kamar wanda suke bibiya ta tun can baya, operation operation da na kawo muku wanda suka yi tun can baya, ba wai a yanzu ba, ba zamanin wanda aka zo a kashe Kadafi ba. Wannan abu da jimawa yake, wannan iya cikin ajanda kinsu ta shekara da shekaru da suka yi. Tunda na gaya muku tura haƙuri gare su, Bature in ya so cimma gurin shi iya ɗaukan shekara 100 babu ruwan shi. Ya san in shi bai ci ba amfanin shi, jikokin shi za su ci amfanin shi. To mu kuma ba mu da haƙuri. Yanzu a yaushe ne hal aka yi juyin mulki a Nijar? Yau sai na shekarar su guda birak, amma a diba a gani irin abubuwan da suka yi na ci gaba. Wanda na gaya muku a yanzu a Nijar ba wai zancen wai refondation ba ake, zancen fondation ne ake yi. Nijar can ma wai ba a ɗora tubali ba na ginin ta, a yanzu ne ake nema a gina ta. Saboda tun lokacin da aka ce an ba mu independence, an ba mu incin kai, incin kan wannan ba a ba mu shi ba fa. Wannan sakin talala ne aka mumu, muna ɗarma ne da igiya, wanda kawai kamar tumkiya ce an ɗarme ta da igiya, amma an sake ta an ce ta je ta yi yawo. Duk lokacin da ake so a kama ta babu wani wahala za a janyo ta a kama ta. Saboda mi? Saboda lokacin da suka ce sun ba mu incin kai, akwai abin da ake ce ma accord, wannan gashi da suna les accords coloniaux la. To wannan accord kin da suka yi yarjejeniyar nan, a cikin ta duka da baibayi ne suka samu mu na cewa fa ba mu sake ku ba, har yanzu muna mallakar ku, saboda arzikin ku namu ne, saboda duk wani abu naku sojojin ku a ƙarƙashin duka ganin mu suke. Ba mu da waɗansu sojoji waɗanda suke da incin kai da sauransu, saboda duk wani da abin ne ƙasashen waɗannan akwai sojoji na Faranshi suna cikin waɗannan, gashi da suna kin gwamnatocin namu, tare da su suke aiki, ko ambassade ambassade da sauransu, duka suna da ababe na sojojinsu su waɗannan wannan Faranshi. To kun gane, don haka tun lokacin da aka ce an ba Niger independence, tun zamanin Jori nake gaya muku, tun zamanin Jori sai da aka zo aka yi wannan coup d'etat kin na 26 juillet, a lokacin nan Niger ta ɗauki tafarki na independence. Saboda babu wani wannan kamfani wannan kun gani namu, wannan uranium kinmu yau tun da aka fara huddo uranium, uranium kinmu bai taɓa zama namu sai a yanzu. Ko a zamanin Tanja, Tanja yunkuri ne yayi, Allah ji karan shi, na a sake a yi réviser kin shi wannan code minier kin, saboda shi a lokacin nan ya samu matsala da horon shi, Kuma bayan hakan ga aka mishi kudeta saboda wannan révision kin ta code minier da aka yi, aka ma Tanja kudeta. Ku gane da wannan, 'yan Niger. Waiwaye adon tahiya ake cewa. Me 'yan Niger yawanci masananmu da masananmu na histoire, shine na tarihi, suna karanta tarihi, amma tarihin nan bisa amfani da shi wajen faɗakar da 'yan ƙasarmu waɗanda su ba san tarihin ba. To don haka a yanzu ne muke gini, muke ɗora tubali na ginin Niger fa. A yanzu ne da aka ce wannan 26 juillet kin ita ce ma kamar rana ta indépendance na Niger. Wannan haka maganan nan take. Haka maganan nan take, duk wanda ya san tarihin Niger. Sai dai kawai wanda bai san tarihin Niger ba. Dan haka shi yasa nake janyo hankalin 'yan Niger. Wai yanzu ba refondation ba ne muke. Yanzu fondation ne muke na Niger. Yanzu ne muke ɗora tubali na gina Niger. Da CNSP ta zo a lokacin nan ne suka kori wa'annan rundunoni wa'anda 'yan siyasa suka kawo mumu. Wa'anda ba wani dogon abubuwa ma, musamman sojojin Amurka da suka zo, kamar yadda na gaya muku, sojojin Amurka fa babu wani luwa da aka yi vote a nan ga Congrès na Amurka aka ce sojojin nan su tafi. 'Yan Amurka diya bu san da zaman su ba a Niger, amma saboda su sun rena 'yan Afirka, daga nan kawai 'yan lettre ce aka rubuta, suka ce ga sojojinmu nan za mu tura, kuma in suka tai ƙasar ku, in mutum suka kashe, su suke da gaskiya. Ba su da buƙatar wani visa, ba su da buƙatar komai, kawai ID namu na nan Amurka za ka sabka kawai Niger ka nuna kai ba Amurka ne, sai ka huce. Amma da Général d'armée Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa, ya zo ya ce ta ƙare daga yau, ko ma wane ne za a taka mishi birki. Muka ce ma sojojin Amurka, ku kwashe naku ya naku ku bar Niger. Ina daga nan Amurka na ɗaga murya na ce waɗannan sojoji a kore su, saboda zaman su babu alheri a Niger, saboda gubar da suke nan suke ƙulla mu a Niger da yawa ce. Mu da muke nan ƙasar mun sani, mun san irin sharrin su, mun sani sarai. Muna bibiyar duk abin da ke faruwa a siyasar Amurka. Duk wani hirin da ka sani a nan Amurka, ni ina bibiyar shi. Duk wani abu da za a zo a yi wani ƙuduri na doka a nan Amurka, na san shi, ina bin shi. Saboda mi? Saboda ya amfane ni, don ya amfani ƙasata. Ilimin mu da muke samu namu don ya amfani ƙasar mu ne. Don haka waɗanda suke barci, 'yan bokon mu aƙida, ku tashi. Bokonka da iliminka zai yi amfani ne ga ci gaban ƙasarka. Wannan shine zai sa gobe ka shiga cikin tarihi na kana cikin waɗanda a cikin masana na Nijar waɗanda suka taimaka ma Nijar bisa kan sake wani abu a Nijar, kawo wani sauyi, kawo wani gyara na ci gaban ƙasar. Wannan shine kai mai ilimi ne. Sai ka ce eh, ka buga gaba, ka yi tutiya, ka ce eh, a wani lokaci na tarihi na ƙasar Nijar, jiya ba yau ba, mun tashi mun yi abu kaza. Wannan su ne maza jarumai. Irin waɗannan muke so a Nijar, ba masu ɓaɓatu na shirme ba a saman wani yanar gizo, a saman wani Facebook, a saman group WhatsApp, ana ta shirme, ana ta hayaniya. To yanzu, a yanzu ne muka ɗauki tafarki na neman incin kai na Nijar. Yanzu kun gani tun daga zawar CNSP irin ƙuduri na doka da shugaban ƙasa ke ɗauka na jarumtaka. A kaf cikin wannan ƙasashe na gaya muku na AES guda ukun wa'annan, babu wata ƙasa daga cikin yanzu da Faransa ta hijin haushin ta kamar Nijar. Babu wani shugaba wanda nasaru suka hijin haushin shi kamar shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdourahamane Tiani, saboda shi ne ya tashi tsaye gare su, ya ce musu kaf su tattare nasu nasu su bar Nijar. Kuma Nijar, Faranshi ta rena Nijar a cikin duk waɗannan ƙasashe da ta mallaka, saboda Nijar ita ce rumbunta na energy, saboda uranium kinmu da take sacewa. Shugaban ƙasa ya zo ya ce an ƙwace wannan Orano kin nan, aka ƙwace ta, aka ce kuma ku tahi. Muka yi nationaliser kin ita wannan gatar suna Somaïr, duka waɗannan abubuwan. Yanzu a jiya kun gani Sopamin ma yanda aka yi nationaliser kin duka waɗannan ababe namu na or kinmu ma yanzu an yi nationaliser kin shi. Duk wani kamfani namu yanzu Tiani ya ƙwato su, ya ƙwato duk waɗannan kamfaninnika namu waɗanda da yawa tun indépendance akwai waɗanda duka ƙarƙashin Turawa suke. Kenan babu wani inda za ka zo ma a yanzu a shekara 2 da CNSP suka yi ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdourahamane Tiani, ka ɗora shi a sikeli shekara 65 da suka wuce. Ku da a lokacin nan bayu kuke, a yanzu ne aka huddo ku daga cikin bauta, ake so a ɗora ku bisa kan inci na ainihi ba na takarda ba. Wai wannan mutumin da ya tashi muku wannan, a yau za ka samu 'yan Nijar wai su za su huto wai su nuna kasawa, wai a ba a yi ba kaza, guri kaza ba a yi kaza ba, justice sociale.
A Nijar in kun ce justice sociale za a yi, to tun daga zamanin Diori har a zo yau wannan zamanin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, badakalar da aka yi a Nijar tana da yawa. Da aka ce a yi yahiya a yanzu saboda sabo tahiya ake, saboda nasaru suna so a cikin wannan kwantale-kwantalen da ake za a shagaltu ne a bisa kan règlement de compte, bita da kulli ole da aje a yi aiki. Nasaru sun san da haka, shi yasa suke matsa wannan gurin, saboda yanzu ta ga sai yawo sun gaza cin nasara, ta ga hanyar 'yan ta'adda sun gaza cin nasara, to yanzu bari za mu zo da hannun 'yan ƙasar ku mu rusa ku. Yanzu shine horon shi take yi, da hannun ku ne za mu rusa ku. To wannan abun kuma akwai takaici, akwai takaici. Bayan mun ci yaƙi, manya-manyan yaƙi da muka ci a Nijar tun zamanin kudeta kin wannan ba sa ƙilguwa, nasarar da muka ci ba ta da adadi. Amma za ka ga 'yan ƙasa waɗanda suke ce ma kansu masu ilimi, masana, 'yan boko, ba za su diba ba daga ina muka fito. To wanda bai san ba daga ina ya fito, ina za shi, to ya ce ma kanshi masani? Kai da ajiya a ɗarma kake a cikin sasari, a yau sai ka samu wanda ya zo kunce ka daga cikin sasarin nan, ya ce to yanzu kana iya zuwa ka je ka samu ka sha iska, sai ka ce a bari ka dawo a ɗarme ka. Ka yi san haka nan. Kamar haka ne ho muke yi ho a yanzu, kamar haka ne muke yi. Lokacin da CNSP suka ɗauki mulki, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ce duk wani kulli waɗanda tura suka mu, ce ɗaya bayan ɗaya sai mun warware shi, kuma aikin da ya zo shi ne yake yi a yanzu. Duk wannan kullin ba shi ba ne na an amshe mu kamfanin nukan mu, an zo an mamaye mu, an zo Niger ba ta da faɗa. Da Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya zo ce ta ƙare daga yau sai yau. Wannan kullin tun lokacin da aka yi juyin mulki har yau, har gobe, har jibi, shine Général d'Armée Abdurrahman Tchiani alƙawalin da ya ɗauka shine ke ne ke cikawa, iya warware wannan kulli ɗaya bayan ɗaya. Amma turawa yanzu da suka gani sun gaza cin nasara ta ga ko ina, sai suke nema to yanzu bari za su yi créer crise politique interne da sauransu, su kawo matsala can ta kabilanci can, a kawo matsala ta can, a ce a ɗauko 'yan farar hula can, a saye su, a ba su kuɗi, a ɗora su yanar gizo, a yi kaza. Abin da ake yi kenan, abin da ake yi kenan yanzu a Nijar. Duk wannan shine ake ce ma soft power ne yanzu suke utiliser su waɗannan turawan. Waɗannan suna utiliser soft power, wannan soft power kenan yanzu. Wannan shine suna neman su yi organiser kin sojojinsu waɗanda suke nan manahukai daga cikin 'yan Nijar, waɗanda suna nan, za ku gansu a yanar gizo, za ku gansu dalle group WhatsApp, za ku ga duka aƙidar su ta turawa ce wanda an wanke musu kwakwale. To wannan shine yanzu abubuwan da yake tunkarar mu. Wannan abin da horon shi take nan take yi, sai ka ji sun huto suna a shugaban kasa kullum in ya huto iya la France, la France, la France. Même demain on va dire la France, après demain on va dire la France, parce que jusqu'à présent ba mu rabu da su ba. Har yanzu a kwakwalen 'yan ƙasar mu akwai wannan tasiri na horon shi a bisa kan kwakwalen su, et on va insister là-dessus. Ko gobe, ko jibi, ko gata, in shugaban kasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya huto, zai ƙara gaya muku, parce que la répétition est pédagogique, parce que nous on est têtu, les Nigériens, il est tellement têtu, wanda ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san daga ina muka fito ba, ina za mu. Indépendance a yanzu ne muke neman ta. Kuma wannan tahiya da ake wannan, na ce muku a yanzu ne ake yin wannan processus na décolonisation, yanzu ne ake bin tafarki na neman samun incin kai. Amma har lokacin da aka yi juyin mulki na 26 juillet, Niger ba ta da indépendance, cikakken indépendance, tunda Niger sai da aka so a maida mu sous tutelle na Faranshi ko na ONU ma ko na wane ne, duka haka aka so a maida mu. To sojojin waɗannan suka gani, suka rumtse idan su, ba su ga kyan makabta ba. Suna kallon 'yan siyasar abin da suke, amma dan ba su da wani hali, ba su da wata dama, ba su da ikon, suna ƙarƙashin ikon 'yan siyasa, suka yi haƙuri. Amma da suka ga abin ya yi yawa, trop c'est trop, Bazoum iya gak da sai da Niger da tarwatsa Niger, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya tashi sahiya guda ya taka mishi ruwan miya, ya taka mishi ruwan miya. Kuma mu 'yan ƙasa a lokacin nan muka tashi, da muka gane abin, muka tashi muka zaburar da 'yan ƙasa, muka ce a tashi, lokaci ne yanzu na neman incin kai. A lokacin nan ne, a yanzu ne muka ɗauki tafarki na samun incin kai. Wallahi summa tallahi, in baka gane wannan ka gane. Don haka wai bilan na shekara 2, raskwana na aikin da Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, duk ƙasashen Afirka suna yaba shi.
Amma sai a Nijar ne zaka samu wani ɗan Nijar ya fito wai iya koshewa, a ba a yi kaza ba, har yanzu ba a tabbatar da justice social ba. Justice ba a rana guda ake justice ba. Kuma Général d'armée Abdurrahman Tchiani ba shi ba ne lauya, ba shi ba ne zai iya tugumar wani ya ce wani yayi laifi. Ba yanda za a yi ku dan kuna so yau ku ce wani yayi laifi a je a kama shi, to sai an je gaban kotu, kuma akwai duka procedure da ake bi penal da sauransu kafin a kama mutum a kuntata mishi ko a mishi wani abu. In an ce duka waɗanda a nan Nijar aka ce za a yi wannan yanda waɗansu suke so daga 'yan ƙasa na a yi bita da kullun, kuma nasarin sai suke a fiye a wannan sun da tunda sun san wannan kin ba zai kama ba kwanciyar hankali. Kuma da yawa daga ciki duk yanda za a yi a yi shari'ar, wani zai ce shari'ar ba ta yi daidai ba saboda ba a kama ba wanda yake so. Saboda ko an kama wani, shi ma wancan wanda aka kama ba shi ba ne so a kama, wani ne so a kama. Wai a'a, a kama wani, a kama wani. Général d'armée Abdurrahman Tchiani ba shi ba yake kama wani ko kama wani. In hal shi wannan wanda suke gashi da suna wanda shari'ar ta danganta a hannunsu, in suka zo aka kai karan, aka gurfanar da mutumin, aka same shi da laihin, to a lokacin nan ne kuma shari'a za ta yi aiki. Kuma an ce kowane ɗan ƙasa bai huce ba gashi da suna a iya ƙarƙashin shari'a. To amma kai da ba kai kake shari'a ba, don haka ba yanda za a kai ka fito kai ka ce dole ne sai an maka kaza, in ba a yi ba kaza sama ta faɗo. Wannan shine ake ce ma izgili. To wannan shine nasaruwan suke aiki da irin waɗannan, da irin wannan ababe shine nasaru suke aiki don su ka hargitsi a cikin ƙasar mu. Yanzu aka koma bisa kan abu, yanzu kuma aka komo bayan an yi zaman taron ƙasa na yanzu abin da ake so na ƙabilanci da sauransu, wanda nasara sun san daman da suka zo ai da suka yi coloniser mu, duk su suka yi irin ababen da za su kawo wanda ko gobe za su ci abin ne in suka tashi za su kwantalo wannan gurin, shine a kawo abu na kabilanci da sauransu. To wannan kabilanci wani abu ne mai hatsarin gaske. Jiya ina ga akwai dan uwana grand frère kina le doyen Muhammad Ataka ya taɓa wannan maganar, wanda yake shi Muhammad Ataka ba abzine ne, kuma shi buzu ne, ya san menene wannan hatsari na shiga hanyar wannan ta abin kabilanci da sauransu, ko a zo a yi a wanke ma waɗansu ethnie na ƙasa kai a sa su su ɗauki makamai don su je su yaƙi 'yan ƙasarsu. To ya ja hankali ga 'yan ƙasa na Nijar, wanda shi ganau ne ba shi yau ba ne shi Ataka. A lokacin da aka yi rebellion, 'yan uwan shi rebel ina tuni wanda halka shaidi an mishi, har barazanar rayuwar shi an yi, saboda wata ran ina tuni gaban ido na ana iya bisa kan labari da yake badawa. A cikin labarin wannan lokacin iya aiki a gida, ya ce a game da rebellion, ana maganar rebellion, Muhammad Ataka ya fito ce Allah wadan naka ya lalace. Ƴan uwan shi kuma Abzinawa suka ce to ka ga ma ƴan garin ku, suka yi qualifier shi da lashi da traitor da ba abin da ba su yi qualifier shi ba da shi. To a yau shine a yau waɗansu su ma a cikin kabilancin da suke, in wani ya fito ya gaya musu daga cikin kabilar ko daga cikin ethnic sai su ce ai kai lashi ne, kai traitor ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Iya gwada musu wannan hanyar da kuka ɗauka ba daidai ba ne, ku dawo ga hanya. Saboda kabilanci wannan abin da mutum yake jahilci ne, jahiliya ne. Manzan Allah ya ce, manzan Allah ne faɗa haka, ba ni ba na faɗa. Wannan ayal ba yau ba na maimaita muku ita. Kabilanci jahilci ne, kuma kabilanci wannan wani nau'i ne na kafirci da kai kake yi a matsayinka na musulmi baka sani ba. Mu gaya muku yanzu, bari a hudda muku ma haraka ta wani siyasa ko wane ne na yanda su tura za su yi amfani da kabila don su zo su kawo muku hargitsi, diviser pour mieux régner, su raba kanku don su mallake ku, don su kawo matsala a ƙasar ku. Za a samu kuma masu wanda suke cema kansu intellectual, su ne za ka samu gaban wannan al'amari na kabilanci yanzu da ake bullowa da shi a Nijar. Yawanci bayan Allah da ba su yi ba lakwal, ba su yi ba dogon karatu, babu ruwansu. Kuma a Nijar babu wata kabila da bata armi wata kabila, babu, ƙarya ce a Nijar, babu ita. To ta kakane in ba jahilci ba, yaya za a yi wata kabila a Nijar a ce kai Bahaushe ka yaƙi Bazabarme ne, ko ka yaƙi buzu ne, ko ka yaƙi bahullace ne, ko bahullace ko Bazabarme yaƙi ba buzu ko yaƙi Bahaushe, matarka Bahausa ce, matarka Bazabarma ce, matarka buzuwa ce, matarka bahillata ce, matarka babarbara ce. A Nijar babu wani gida da babu wani kabila ko wani harshe a ciki. To wani irin jahilci ne muke da? Wani irin jahilci ne? Wani irin jahilci ne muke da? Za ka ga mutum ya tashi ya ɓata lokacin shi iya ta sharhe-sharhe a bisa kan des propos waɗanda suke gashi da suna très dangereux, Na ƙabilanci da sauransu. Mu kiyaye, 'yan Nijar. Wannan soft power ne wanda Tura suke amfani da shi don su raba kanmu. Sun ga yanzu muna bisa kan hanya wadda za ta ɓulle, muna bisa kan hanya ta incin kai na ainihi. To horon shi ta rikice, Amurka ta rikice, Tura sun rikice, ya za a yi su kawo hargitsi a Nijar? To yanzu bari su bi ta ga duk hanyar da za su iya su kawo problème interne, shine suke nema yanzu pour diviser les gens. To wannan shine yanzu déstabilisation kin da suke so su yi, su kawo duka a cikin wannan ƙasashe na AES, su yi amfani da tsahin 'yan siyasa da 'yan boko aƙida, da wani lokacin in kuma daga can 'yan Laraba Laraba ne, su ɗauko waɗansu abu na addini su jeho su shubuhohi da sauransu. Voilà abin da suke amfani yanzu, abin da kawai cartouche kinsu ta ƙarshe kenan. Wannan ita ce cartouche kinsu. Amma wannan ba za su kai labari ba. Yadda muka yaƙe su a zamanin CEDEAO, muka yaƙe su a zamanin da za a kori waɗannan lebas, kuma a yanzu ma yaƙar su za mu yi, kuma insha Allahu ba za su ci nasara ba, za mu ci nasara. 'Yan Nijar, kwantar da hankalinku. Kar wani ya kawo muku hayaniya ko rudani a game da wannan tahiya da ake. Wannan tahiya, wallahi billahi, ba wata tahiya da za ta hudda Nijar ta ba ta incin kai na ainihi kamar wannan tahiya ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdourahamane Tiani. In baka gane wannan, ka gane. Ka gane abin da ke faruwa yanzu a Nijar na ban mamaki. Yanzu indépendance économique mun kama hanya avec waɗannan projet kin na barrage barrage da ake yi. Wannan gashi da suna le mini barrage là, gandari gandari. Shinkafa yanzu ku diba, ku tahi Difa, jika 10 ake sai da buhun shinkafa, jika 9 wani gurare. Ku je ku diba. Shinkafa nan da ɗan lokaci, kamar yadda Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya faɗi a Damagaram, ya ce sai ya kai muna exporter kinta ba da lokaci ba, ba da wani dogon lokaci ba, insha Allahu. Ba da dogon lokaci ba sai kun ga ana sa shinkafa riz du Niger exporté, sai ta zo nan Amurka, sai ta tahi Faranshi, sai ta tahi duk inda yake duniya ana cin shinkafa mai garɗi, sai riz du Niger ta tahi, insha Allahu. Kun ga wannan projet kin da Tiani gare shi shine les Nigériens nourrissent les Nigériens. To wannan shine. To don ka wannan abin da ɗan Niger ya ci da ɗan Niger shine abin da yanzu Général d'Armée Abdourahamane Tiani yake. Waɗanda can baya waɗansu suka kwatanta, sai suka ci da kansu. Ya kasance 'yan siyasa su ci da 'yan siyasa ne. To amma yanzu ku diba gandari gandari da ake. Lokacin da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya tahi Damagaram, ya tahi Mirriah. Mirriah a nan ka san in ku tahi da waɗannan guraren gandari gandarin da akwai shinkafa da a can da a Damagaram ba a noma shinkafa, yanzu ana noma ta. Ana noma ta. Na yi zagaye guraren nan a tahiyata da ne gida. Ci gaban da aka samu. Ga ci gaba, indépendance économique mun kama hanya, indépendance énergétique. Yanzu ga wannan le projet de Salka Dam nan, wannan wajen 5200, gashi da suna mégawatt, wanda ya isa électrifier kin duka waɗannan ƙasashe na AES da Chadi da Lomé ma in ta shigo, kai har Najeriya ma za mu ba wuta. Nasaru ba sa son wannan, saboda sun san muna da gobe mai kyau. Kenan wannan goben tamu mai kyau ita su kuma ba za ta gyara su ba. Kenan don haka duk kuɗin da za su kashe, za su yi ta buga sefa, su yi ta ba 'yan ƙasa waɗanda za su zo su kawo hargitsi a Nijar za su yi shi. Mu kuma za mu waye ma 'yan ƙasa kai. Tau, Allah sa mu dace. To wannan shine, ku gane. Yanzu indépendance énergétique, zawwal Muhammad ka wannan gashi da suna Kaka Déby da ya zo Niger. An yi maganar wannan, wanda ina so in yi maganar ta visite kin Chad, amma dan dai wannan jan hankalin da nake na 'yan ƙasa a bisa kan hanyar da waɗansu suka ɗauka ta hi ci mini tuwo a tukunya. Don haka na hi insister saman shi, saboda ina da gaɓoɓi da ya kamata in yi magana visite kin shi Kaka Déby zuwa Niger, enjeu géopolitique kin shi, enjeu géostratégique na wannan visite kin ya kamata in ɗan tsokaci. In shi kaɗai na ɗauka zan yi awa guda, saboda akwai maganganu da dama a cikin wannan visite kin ta Kaka Déby wanda nake so in yi. Kuma da wannan matsala ta Benin, yanda muka ga wannan shugaban ƙasa Benin Talon ya huto ya su maganganu masu hatsarin gaske kwanakin wannan a saman yanar gizo. Maganganu masu hatsarin gaske wanda yake nuna cewa waɗanda suke tsammani a hal yanzu da mu da Benin babu wani waye, ana iya buɗe boda ta Benin da sauransu, su gane, su farka daga barcin da suke. Su farka daga barcin, ba su san siyasa ba, ba su san abin da ke faruwa ba a ƙasa, ba su san komai ba, abin da ke faruwa a ƙasa ba su sani ba. To don haka mu shiga cikin taitayin mu 'yan Nijar. Indépendance gashi da suna économique za mu same ta lokacin da insha Allahu muka yi créer kin monnaie kin mu. Saboda on ne peut pas avoir une indépendance économique sans pour autant avoir notre propre monnaie. Ba za mu taɓa samun incin kai Mu samu tattalin arziki mai ƙarfi, sai mun samu kuɗinmu na kanmu na AES. Yau Nigeria duk da naira bata da ƙarfi, amma a Afrique Nigeria tana géant sur le plan économique, tana tumbin giwa a bisa kan fanni na tattalin arziki. Saboda mi? Saboda suna buga kuɗin su. Niger suna da CBN, shine Central Bank of Nigeria. To mu ma ya kasance muna da Central Bank ko of Niger ko kuma of AES. Wannan ya kamata a ce muna da Central Bank namu na kanmu. In dai muna so economic mu ta, in dai muna so mu samu une économie forte, dole ne sai mu créer monnaie. C'est impératif mu créer monnaie kinmu. Dan haka kuma mu nisanci kanmu daga waɗannan les prêts bancaires da muke ɗauka bisa kan haraka ta FMI, Banque Mondiale. Ba mu da choix ne a yanzu, saboda na sani akwai ababe waɗanda an matse mu, babu yanda za mu yi mai. Amma shawarar da nake ba da, mu nisanci kanmu daga waɗannan institution kin na Bretton Woods, saboda institution ne wanda aka yi su pour nous appauvrir après la Seconde Guerre mondiale, wanda duka na muku bayanin wannan institution kin na Bretton Woods, wanda aka yi créer kin su, aka kirkiro wannan institution kin na FMI da World Bank, shine gashi da suna Banque Mondiale. An yi wannan kinsu ne bayan yaƙin duniya, yanda za a ci gaba kuma da mallakar waɗansu ƙasashe. Saboda shi aka zo nan America a New Hampshire. New Hampshire ana aka zamana aka yi wannan reunion kin, aka yi wannan taron. Kuma garin da aka yi taron, ƙauyen da aka yi taron, shine ake cewa Bretton Woods, in baka sani ba. Dan duk abin da muke kawo mu, fashin bakin da muke da hujja muke kawo muku, a karance ne ke akan mu. To Allah ka samu dace. Dan haka kenan indépendance économique tana bisa kan hanya. Yanzu sur le plan alimentaire, gashi nan, d'ici peu on va atteindre l'autosuffisance alimentaire da wannan barrage kin, yanzu da wannan projet kin na Salka Damna, yanzu da wancan projet kin na barrage de Kandaji da ake nema a samu a kare shi. Wannan projet kin wanda ya koma kamar wani mythe ne, kamar wata tatsuniya ce. Ba yau ba muke jin barrage de Kandaji, barrage de Kandaji. Amma insha Allahu, kalkashin jagorancin Général d'armée Abdulrahman Tchiani, ku rubuta ku ajiye, in Allah ya so yarda, wannan projet sai mu concrétiser kin shi, sai mu concrétiser kin shi. To barrage de Kandaji shi kadai ku ɗauke shi. Barrage de Kandaji duka nawa ne? Combien de mégawatt ne duka? C'est à peu près 130 ou 150 mégawatts ina gani, si je me trompe pas. Donc voilà, 130 ko 150 mégawatts ne duka duka shi. To na Salka Damna fa 5200 mégawatts ne. 5200 mégawatts, ko Afrique gaba ɗaya muna iya wannan fa. Kenan 5200 mégawatts ya ba mu wajen kusan wannan, gashi da suna wanda ake cewa réacteur nucléaire da ake yi, wannan centrale nucléaire réacteur kin, muna iya samu wajen trois réacteurs da waɗannan na charbon kin nan da za mu yi, énergie ta charbon da za mu yi na Salka Damnan. Donc kenan kuma wannan Salka Damnan in muka yi concrétiser kinta, donc kenan za mu samu notre indépendance énergétique, indépendance énergétique. Kuma wannan yau in muka haɗa ƙarfi da ƙarfi, les trois pays là na AES, aka gama da Chadi, tunda Chadi ta zo an sa ta cikin abin Lome, wannan Togo ita ma ƙarshen ta za ta shigo, tunda kun ga Togo, horon shi da sauran ƙasashe na les impérialistes la suna nan suna ba su matsala, suna so a hambare Eyadéma, suna ƙoƙari da sauransu. Saboda mi? Saboda shi Eyadéma bai yarda ba ya ba da goyon baya a kawo ma Niger hari, bai yarda ba, kuma ya buɗe corridor kin shi, hanyar shi, don littoral kin shi, don mu yi amfani da shi zuwa ga shigo da ayarinmu na abinci. To shi yasa suke yaƙa shi Faure Gnassingbé. Kun gane me yasa ba su yaƙa Tinubu? Me yasa ba su yaƙa Talon? Saboda abakansu ne, tare da su suke. Me yasa ba su yaƙa wannan latijan biri Alassane Ouattara, wanda alhamdulillah yau na ga 'yan Cote d'Ivoire sun tashi? Ina ga ƙarshen shi ya kusa zawwa. Donc to voilà, mu riƙa ganewa mu 'yan Niger wanda suke cece kuce a cikin gida. Niger a Afirka ma yanzu ana alfahari da Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Afirka, a nan America, les Noirs américains suna alfahari da Général d'armée Abdulrahman Tchiani, da shi da Assimi Goïta da Ibrahim Traoré. AES, in ka ce AES nan ga Amurka an san da ita. Barantana ku da kuke can, wai su wani les soi-disant intellectuels là, ah ouais, vous savez, ouais, hein, nous voulons la démocratie, ouais, kaza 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 kaza. To ku je ku shiga cikin taitayin ku. Wannan tahiya bi iznillahi ta'ala ta tahi kenan. Wanda zai shiga taitayin shi da wuri ya shiga, wanda ba za su shiga taitayin su ba suke tsammani in ba da su ba tahiya ba za ta yi ba, wallahi ku horka daga barci. Insha Allah tahiyar nan ta yi. Wanda suke tsammani za su cuta ma Nijar, Allah buku cin nasara. Wanda suke tsammani za su iya cuta ma Général d'armée Abdulrahman Tchiani, bi iznillahi ta'ala, in Allah ya so yarda, bi iznillahi ta'ala ba wanda zai iya cin nasara a bisa kanshi, ba wanda zai samu nasara. Ku je ku sha ruwan sanyi, ku je gara ku dawo ku shigo cikin wannan irin tahiya da Musa Alhaji Bubakar Musa Garba muke yi. Ku shigo cikin ta.
Wallahi buku kai labari. Allah, ba abin da kuma zai samu Niger, ba abin da zai samu Niger. Wannan tahiya ta tahi kenan. Général d'armée Abdurrahman Tiani ya riga ya shiga cikin tarihin na neman incin Niger tuni, a rubuce yake wannan a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta Général d'armée Abdurrahman Tiani sai ya zo ya yi ikon Niger. Allah ya rubuta tun kafin a halicci duniya da shekara 50,000. Kuma shekarun da Général d'armée Abdurrahman Tiani zai yi, Allah ya rubuta kuma zai yi su insha Allah. Ku je ku halka daga barcinku, ba abin da za ku yi. Allah ina gaya muku. To Allah ka samu dace. To don haka mu shiga cikin taitayin mu. To wannan barrage kin da le méga projet da gare mu shi kamata ku diba. Dan mi buku le méga projet da ake da na tahi Niamey ko da na tahi Niger, za a ce tun daga Niamey har Difa, na gaya muku aiki ne ake yi dan karo dan karo ne. Garin Yamai ko ina ana nan ana gyara hanyoyi, ana yin gadodi saboda a yi prévenir ko da wata damuna ta zo irin wadda ta bara da ta huce, to za ku gani hanyoyi za su ba za a samu wannan ambaliya ta ruwa ba. Kuɗaɗen da ake kashewa kun san nawa ne. Gwamnatin nan kun san ƙoƙarin da suke, duka wannan abin da suke yi ba zuwa ba suke suna bara. Général d'armée Abdulrahman Tiani tun da ya hau iko bai taɓa zuwa miƙa ma wani hannun shi irin yadda Baba Tandja yi, ko ya tafi wata ƙasa ta Turawa ya ce ku bani taimako, ku bani tallafi. Babu. To wannan shine mutunci da kima da dignité. To duk wanda ya gadi dignité zai so wannan tahiya. Duk wanda kaga baya son wannan tahiya, to daman kaskantacce ne, bai gadi dignité ba. Amma duk wanda ya gadi dignité, wanda ya san ciwon kanshi, wannan tahiya da ake zaka bi ta. Babu ƙarya a cikinta, babu kwana-kwana. Kuma justice sociale ana bisa kanta. To amma ana amfani da justice sociale yanzu dan a kawo rudani cikin mutane. Kuma haɗin kan da ake cewa na 'yan ƙasa iya da amfani, saboda haɗin kan wannan shi zai sa mu cimma gurinmu. Shi yasa shugaban ƙasa a yanzu duk waɗannan tsahin shugaban ƙasan iya shawartar su duk abin da yake yi. Shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tiani, wanda bu san shi ba, mutum ne wanda yake son kwanciyar hankali, mutum ne wanda bai ya son fitina, mutum ne wanda shi amma a game da incin Niger ya sadaukar da ranshi, mutum ne wanda yake ɗagan kai ga waɗanda suke kafirai da arna da waɗanda suka cuci ƙasar mu, amma mutum ne mai kankan da kai, wanda ke da tawazu'u, wanda ke sassauta al'amarin shi ga 'yan ƙasar shi, wanda ke da tausayawa ga waɗanda suke 'yan ƙasa ne. Iya son haɗin kan 'yan ƙasa wannan. Gashi da aka je renon waɗannan sojoji, sojoji yanzu gare mu a Niger wanda Niger ta rene su, c'est une école de guerre wanda da ai duka sojojin mu ana kai su ƙasashen waje ai formation école de guerre da sauransu. Nan Amurka ana kawowa, nan Carlisle inda nake, yawancin duk sojoji les officiers na Niger da suke zawa diya sun san ni, da yawa sun san ni, saboda a Carlisle nake, école de guerre ta Niger, nos officiers ils sont formés ici à Carlisle. Ko ba haka ba? Waɗanda suke ji na sojoji, ofisoshi ofisoshi da suke zawa nan America, akwai abokai na diya sun sani. To ana ake ba su formation. To tun da aka yi coup d'état militaire kinmu na ƙarshe da ya formation kin shi anan, tun daga shi yanzu ba a kawo ba. To amma tun da CNSP suka zo, sai suka yi yunkuri yanzu a yi créer école de guerre wanda za a riƙa ba sojojinmu salo na yaƙi, wanda idea sun yi karatu a nan Amurka dukansu, su Cani sun yi karatu nan ga Sallau Barmu yayi, duka sun yi. Amma menene ƙasar su suke kishi yanzu? Babu wani dan kaje kai wata karatu wani ƙasa za a ce wai a wai kai wai mutumin Amurka ne, yanda waɗansu suke wawanta kwakwalen waɗansu suke nema su ka hasuma ko a cikin sojoji da sauransu. In ka yau ba ina Amurka ba, shekara ta wajen 21 Amurka, zai maida ni ba Amurka ne? Idan ka zo kai karatu Amurka wani shekara 1, shekara 2 ko shekara 3, zaka zama wani ba Amurka, kai defender kin intérêt kin Amurka, ka bar ƙasar ka, ko Amurka sa saye ka, ko wani ka tayi wani horon shi, ka je kai meye sansir suke ce mata ko ta tsiya ta horon shi, école militaire kin su, ka tayi can kayi ta, shikenan wai ka zama wai kai c'est un Français, wai a wai il a été formé en France. To wayannan Africain mu hudda wannan daga cikin kwakwalen mu. Duk inda ka je kai karatu, to wannan ƙasar ka da aka binne cibiyar ka ita ce ƙasar ka. Wayannan ba za su yarda ba da kai, kai ba dan ƙasar su ba ne, ka zo karatu ƙasar su ne. Shine ake cewa ko le séjour d'un arbre dans un marigot ne le transformera pas en caïman ko en crocodile ko. To haka ne. Dan haka a yau ni Alhaji Bubakar Musa Garba Paffa, an bani passport na Amurka, amma ba zan taɓa zama ba Amurka. A kwakwalwata na sani ni dan Nijar ne, dan Nijar ne, kuma cibiyata a Nijar take. Dan haka duk inda zan je, ka je ka yi ta turancinka, ka koya ma 'ya'yanka Faransai a gida, ba za ka zama Faransai. Kai dai dan Nijar ne. Eh, sunanka Namewa, sunanka Tsalha, sunanka Yawale, sunanka Yarima, sunanka Kacalla. Eh, Sunanka Agali, sunanka duka ka sani, Maiga, ai ka san Amurka babu su, ko wani waye kaza kaza kaza. To dan haka ku gane ku wayannan 'yan soi-disant intellectuel kin wayanda kuke nan kuke ka hayaniya a bisa kan yanar gizo, wanda suke ka suna nema duka suka division, ke sa suwa division interne a wannan kaza kaza, a gama an yi tente, ba irin tentation kin da ba su yi ba, an yi ta tentative iri iri, a yi tente can wala a raba sojoji, a sojojin ma kansu ba a haɗe ba, sojojin mu kansu a haɗe. Kusan da haka sojojin Niger kansu a haɗe, kuma su da kansu ba za su taɓa yarda a raba kansu, saboda sun san irin danger kin da muke courir yau in sojoji kansu ya rabu. Don haka sojoji, ku haɗa kanku, sojoji na Niger, ku haɗa kanku. 'Yan siyasa suna jin haushi kenan, su rasa yanda za su yi, yanzu za su yi ƙoƙari su raba sojoji. Don haka sojojinmu, ku haɗa kanku, ku riƙe amanar junanku, ku riƙe amana. Insha Allahu za mu ci nasara, insha Allahu. Kuma sojojinmu suna nan suna cin galaba a bisa kan 'yan ta'adda, kullum fatattakarsu suke. Kuma duk sojin da ya je ya faɗa a cikin wannan gwagwarmaya, insha Allahu ya yi shahada. Duk ɗan ta'addar da aka kashe ya mutu kafiri, ya mutu banza. Haka Allah ya faɗa. Saboda kai ka je ka yi yunƙurinka ka yi fasadi a ban ƙasa. Allah ya ce sakamakon wanda suke fasadi a ban ƙasa, in an kama su, ko a kashe su, ko a tsire su, ko a kama ƙafarsu ta dama da hannunsu na hagu, a gama a wannan kinsu, a tsuntsunguye su. Haka Allah ya ce. Ya ce kuma sakamakon su suna da kaskanci a nan duniya, kuma hallo a lahira suna da azaba mai raɗaɗi. Ko ba haka ba Allah ya faɗa? Malamai sai ku janyo ayoyin, tunda na yi ta janyo ayoyin wannan kenan a huce kawai. Kun sani sakamakon duk wanda ya je ta'addanci aka kashe shi, sojin da ya kashe shi ya kashe banza. In ka kashe soji, wallahi ya je kariyar ƙasan shi ne, ya yi shahada, zai shiga aljanna. Haka manzan Allah ya faɗi. Ribaɗi ne duk wanda ya je tsaron ƙasar shi dan al'ummar shi ta kwan lahiya, ta tashi lahiya, aka kashe shi, ya shahada. Sojojinmu, ku sa akan ku shahada kuke. Allah ji kan sojojinmu da suka kwanta dama a bisa kan kariya ta ƙasa, kun yi shahada. Waɗanda suka shiga cikin ta'addanci daga 'yan Nijar aka sa ku, ko Nasaru suka sa ko Laraba suka sa ku, ku dawo cikin taitayin ku. Billahi lazi ba gata kuke ma kanku ba, duk wanda ya mutu ya mutu dan wuta. Ba ni ba na faɗa, Allah ne ya faɗa. To Allah ka sa mu dace. Lokaci iya tahiya, maganganu da dama gare ni. Fashin baki na shi yasa nake ce muku ke ɗaukar lokaci, ya ɗauki awa guda. Akwai ababe da suke ci mini tuwo a ƙwarya, ba ni iya déverser kinsu. Kenan kuma a rana, a sati so guda nake hutowa, don haka kuke gani ina ɗaukan awa guda, saboda fashin bakin ɓangare da dama ne. To wannan matsala ta cikin gida ta hisha mini kai, don mu faɗakar da 'yan uwanmu. Amma in ka ɗauka duk 'yan karkara a Niger, ils sont avec cette révolution. Duk wanda kuke gani wani hayaniya da ake yi, 'yan boko aƙida ne. Amma ku diba Damagaram da shugaban ƙasa je, irin taryan da aka mishi. Wai duk da wai ba a shirya ba wannan taron na Damagaram fa. Ba a shirya shi ba, bai huce kamar wani sati guda ba ma fa da su 'yan Damagaram suka san shugaban ƙasa zai zo. Yo, inda an ce muku da jimawa ne, ai Damagaram duk da sai mun taso Damagaram. Tunda ni ɗan Damagaram ne, ni a can aka haihe ni, aka binne cibiyata. Kuma duk da yake ɗan Damagaram ne, kuma kun ga irin taryan da aka ma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a Damagaram. Tun daga aéroport hal inda ya je gurin dashen icce, kun gani. Duk da da yawa waɗanda suke 'yan karkara da 'yan birnin ma a Damagaram ba su san da zawar shugaban ƙasa ba sai a cikin ƙaramcin lokaci. Inda a ce da tazarar lokaci sun san shugaban ƙasa zai zo, to da taron da za a yi sai ya huce kima. Yanda waɗanda suke tsammani wannan révolution kin wane ne kaza kaza kaza, yawancin su duka a garin Yamai suke, yawanci 'yan boko aƙida ne, suna saman yanar gizo, suna ta hayaniye su, suna ta hargagin su, wanda wannan tahiya ta tahi, insha Allahu Rabbi. Kuma ƙasar mu ta ɗauki tafarki na samun incin kai na ainihi, wanda tun da aka ba da indépendance babu shi. Gaya muku nake, tun da aka ba da indépendance, wannan ƙuduri da nasaru suka sa, wancan shugabanninmu na baya suka sa hannu, waɗanda ba su ma karanta ba abubuwan, kawai su dai suna gauga dai a ce dai babu nasara su suke abinsu. To wannan ɗarmin talala da aka yi a yanzu ne shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo ya kunce ku daga cikin wannan sasari da kuke. Kuma wai haka ga yanzu wani iya nema wai hal ai wai bilan. Wani bilan za ka yi? Bilan kin, babban bilan da za ka yi shine da kai a ɗarma kake, sai aka zo aka sunce ka. Kar a baka abinci ma ka zamna, an baka liberté kinka. Amma 'yan Nijar ba su yarda ba da wannan. Suna jiri wai a shekara 2 abin da shekara 65 aka ɗauka aka muku ɓanna, wai za a gyara muku shi a shekara 2.
To wani irin ƙwaƙwalwa ne gare ku? Wani irin boko ne kaje kai? Kaje ka diba duka guerre d'indépendance, waɗanda suka samu indépendance na ainihi ya suka yi, ƙasashen da suka samu indépendance na kirki, inda aka yi révolution ta kirki, shekara nawa révolution take ɗauka? Ha? Ba a shekara 2 ba za a gyara ɓannar shekara 65. Ina kwakwalen mutane suke? Kuma tun lokacin da aka yi juyin mulki, ku diba ci gaban da aka samu. Na kawo muku duka. Ta ci gaban da aka samu. Yanzu ku diba kwanakin wannan duka ababen da aka yi ta samu a cikin satin wannan kaɗai da ya shuɗa. Irin ci gaban da aka samu bisa kan haraka na kiwon lahiya. Yanzu wannan scanner da aka je aka samu, wanda a cikin waɗannan sous-région babu wannan scanner kin wannan da aka je aka kawo na dépistage na cancer wannan, wanda kamar in mutum iya da cutar daji, ita ce kansa, wanda tun lokacin da ta fara za a iya gano ta kafin ta kai ta ci waɗansu sassa na jikin mutum, wanda in ta kai akwai wani lokaci wanda ake cewa métastase, wanda in ta kai nan babu wani magani, ita ce kawai sai mutuwa. To yanzu aka je aka samu wannan scanner kin wannan, wanda za a je a riƙa mutane su je su riƙa gwadi da sauransu, a diba a gani in mutum iya da alamu ko kuma an fara samun abin ne cancer zai fara dashe a jikin shi, dan a samu a yi a tsaida shi kafin ya kai gurin da ba za a iya ba maganin shi. Wannan kenan a bisa kan fanni na kiwon lafiya. Yanzu bisa kan fanni na énergie, yanzu ga accord kin da suka yi signé da su da Rasha, ƙasashen AES, na a samu a musu centrale nucléaire a nan, wanda yanzu Rosatom za ta zo ta fara aiki a bisa kan wannan kinmu, haraka ta uranium kinmu. Yanzu Sopamin a jiya shugaban ƙasa ya yi nationaliser kinta. Or kinmu shugaban ƙasa ya yi nationaliser kin shi. Waɗannan kamfaninnika waɗanda suke zauwa suna sace mu arzikin ƙasa, shugaban ƙasa ce daga yau ta ƙare. Ya ce incin kai iya farawa daga mallakar duk wani abu namu na arziki ya komo ya amfani 'yan Nijar, ba ya amfani Turawa ba. Wanda ya maka wannan, wai kai da kake da hankali za ka tashi ka yaƙe shi? Dan Allah. Wanda ya maka wannan, to ba mu san ciwon kanmu ba mu 'yan Nijar. Babu zancen ai bilan ma a yanzu. Bilan kin wannan na 2 ans kin na Général d'armée Abdourahamane Tiani, ka kwatanta shi ne da shekara 65 da aka yi na ɓanna. Wannan kaɗai accord coloniaux kin wa'annan les accords là da aka yi na mulkin mallaka da ya zo ya yaga, ba wani shugaban ƙasa a Nijar da ya yi shi. To ina ma za ka ɗora shi a saman sikeli? Ba, bai ɗoruwa ne ma. Bai ɗoruwa saman sikeli ne. Don haka 'yan Nijar ku farka daga barci. 'Yan Nijar ku farka daga barci wa. Musamman 'yan boko aƙida. To shine shugaban ƙasa a Damagaram ma ya ja hankali ya ce muna son boko, amma irin bokon da zai yi amfani wajen ƙirƙire-ƙirƙire. In ka ce kai injiniya ne, to injiniyan naka ya kasance a yanzu ba sai mun je mun nemo wasu Turawa ba, ilimin ka ya amfani na ka iya wa'ansu ƙirƙire-ƙirƙire a Nijar. Ba mu da su, sai dai na surutu kawai. Daw. In kai wani professor ne na histoire, ka kawo tarihi kuma ka nuna ga cutar da aka mu dan kan mu koma gidan jiya. Shi yasa shugaban ƙasa a Damagaram ya janyo mu tarihi na mazaje na jiya wanda suka yi cara, ya ɗauko su, kuma hilin da aka zo aka yi dashen icce aka sa hili na Ahmadu Dan Basa dan a yi honorer kin su waɗannan mazajen namu. To shi président wannan shine ake cewa nationaliste, kuma ɗan aƙida ne shi, conservateur ne. Duk ƙasashen duniya da kaga sun ci gaba, c'est les conservateurs su ne suka sa ƙasashen su suka ci gaba, da aka zo suka yi révolution, kuma conservateur suka riƙe al'adarsu da culture kinsu suka ci gaba. Shine shugaban ƙasa aƙidar da yake da kenan, kuma inda ya sa kai gaba kenan. In kai baka sani ba, ni in gaya ma menene aƙidar Général d'armée Abdourahamane Tiani. Aƙidar shi ga ta nan, abin da nake gaya ma. Shi nationaliste ne. Kuma à part ça shi mutum ne wanda yake conservateur ne. Ɗan aƙida ne wanda yake riƙe al'adar shi da abin ne kin shi da culture kin shi. Ba irin wa'ancan wa'anda kai na Turai ne ba. 'Yan démocratie. Ku gane da haka nan. Taw, Allah ka sa mu dace. Shi yasa shugaban ƙasa sai janyo muku tarihi. Saboda aka ce duk ɗan wannan, duk wata al'umma da bata san tarihinta ba, to za ta iya koma gidan jiya. To dan kan mu koma gidan jiya ne shugaban ƙasa kullun tarihin da yake janyo mumu. A RTN kullun da ake kawo muku labari na Idrissa Alawoma, na Sonni Ali Ber, na Ahmadu Kuran Daga, na Sarauniya Mangu, dan a nuna muku jiya ga inda muka kasance, ga abin da waɗancan mutane suka mu, su ne kuma a yau muke yaƙa. Dan haka ku tashi. Wannan shi yasa ake sa muku shi. Amma masanan mu suna ganewa? Est-ce que kuna ganewa? Amma 'yan ƙasa da yawa wanda suke karkara da birane suna ganewa, sun gane.
Sun gane, suna gane yanzu ana zaburar da su suna tashi. To wannan shine shugaban ƙasa ya jan hankali a Damagaran, kamar yadda ya jan hankali a lokacin da ya adresse kin message kin na cikon shekara guda 2 na CNSP, na yaƙi bai ƙare ba. Hal yanzu Turawa suna yaƙar mu, hal yanzu on est sous embargo, muna ƙalƙashin takunkumi na Turawa. Ku gane da wannan, saboda Turawa sun ga hanya da muka ɗauka hanya ce mai kyau, don haka su kuma ba za su so ba wannan hanyar tamu ta ɓulle. Mu kuma 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasa muka ce insha Allahu sai ta ɓulle. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda ya sai da rayuwar shi saboda Niger, mu ma muka sai da rayuwar mu saboda mu raka shi a bisa kan wannan vision kin tashi na ci gaban Niger. Don haka wanda ba su gane ba da wannan ita ce alƙiblar mu, su tashi daga barci. Waɗanda suka gane, to ku tashi kuma ku ci gaba da faɗakar da waɗanda suke ƙarƙashin ku, waɗanda ba su gane ba. Abin da muke so kenan ku gane, Niger tana bisa kan wallahi tafarki mai kyau. In muka tsaya muka kama, muka yi juriya, muka yi haƙuri, duk wani abu da kuka gani ƙalubale, insha Allahu za mu shawo kansu bi iznillahi ta'ala cikin ƙanƙanan lokaci. Amma nasara ya san ba a ci gaba in dai akwai division, in dai akwai rabuwar kai, to ba a ci gaba. Saboda duk inda al'umma kanta ya rabu, to kuma ba za su ci gaba ba. Saboda za a bar abin da yake da mahimmanci a riƙe wanda baya da mahimmanci, a koma ana hayaniya. To shine waɗansu 'yan boko aƙida suke so su samu a ciki, ko na bambancin ƙabila, ko na haraka na zancen shari'a, ko na haraka, duk wannan tarko ne na Turawa, kadda ku faɗa. Shari'a, insha Allahu za a tabbatar da shari'a mai adalci, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Babu komi a ran shi sai alheri ga Nijar. Duk abin da yake alheri ne ga Nijar, shugaban ƙasa shine abin da ya sa gaba. Amma duk wani abin da zai kawo cikas a game da ci gaban ƙasa, ko duk wani abin da zai cuci Nijar, to shugaban ƙasa wannan abin bai tare da shi. Ku gane da wannan. Shi yasa muke so 'yan ƙasa ku gane wannan yaƙi ne na sunkuru, yaƙi ne c'est une guerre d'usure wanda Turawa da mu da su muke yi, suna so su ga waye zai gaji. To mu ba za mu gaji ba, su za su gaji. To su waye zai gaji, suna so su gaji yadda mu dan su yi créer kin su kawo hatsaniya a ciki a tsakaninmu. Mu da kanmu ne za mu ci junanmu. 'Yan ta'addar da ake kashewa ko su kashe sojojinmu, yawanci duka 'yan ƙasashenmu ne. To ya za mu yanzu mu samu mu yi maganin wannan ƙalubalen da suke gabanmu? Wannan shi ya kamata ku yi nazari a game da shi in kai mai ilimi ne. In kai mai ilimi ne, masani ne, ga abin da za ka yi nazari da shi. In kai masani ne na tarihi, ka karanta tarihi tun daga lokacin da aka saka bauta, esclavage, aka zo aka yi colonisation, ya Turawa wata hanya suka bi. To yanzu da ka gane, ka karanta tarihi, kai ya za ka kuɓuta daga sharrin su? Wannan shine mai ilimi. Ana ganewa? To don haka ku diba ku gani duk irin wannan ci gaba da na kawo muku wanda aka samu ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdourahamane Tiani shekara guda 2. Shekara guda 2. Ku diba abin da aka samu na ci gaba. Shine za ku diba, ba wannan hayaniyar ba da kuke yi. To don haka wannan shine, kun gani yau duka abubuwan da aka huddo na yanzu, daga yau ba wanda zai riƙa hudda wani abu na sinadari namu na ƙasa. Shine kamar yadda aka sace wannan gatar suna météorite kin namu, aka kai ta Amurka, aka sa ta gwanjo, aka saida miliyan 5 a nan Amurka, wanda arziki ne na ƙasa. Waɗansu 'yan ƙasa bara gurbi suka ɗauke wannan arzikin suka kawo, wanda daman can baya 'yan siyasa sun yi ta sata ababe da dama suna saidawa, ana ba su kuɗi. To shugaban ƙasa ce daga yau ta ƙare. Wannan gashi da suna mine kin namu na or na wajen Samira da wani waye waye, duka shugaban ƙasa ya ƙwace su, ya maida su mallakin gwamnati. Sofamin an maida ta mallakin gwamnati. To a yanzu ne muka samu incin kai. Bayan lokacin da démocratie ta zo, duka waɗannan kamfanin namu, lokacin da a zamanin Diori muna da 'yan kamfani namu na ƙasa, to da aka kawo démocratie sai nasaru suka ƙwace su. A lokacin nan ne suka zo suka yi wannan programme d'ajustement structurel kin nan. A lokacin nan suka zo suka sa mu ƙarƙashin FMI da Banque Mondiale dan a ba mu bashi, kuma a ce to ga in mun ba ku bashi fa, ga yarjejeniya da za a yi ta ba da bashi da za a yi, sai wannan kamfani ya komo mallakin mu, ko wannan kamfani za a sa shi jingina. Haka duka suka yaudare mu. Ba ku ganewa? Ku diba daga inda muka fito. Conférence wannan shekaran jiya ne, da wayan mu duka yawanci sai ƙanƙanan yara waɗanda ba su wuce shekara 35 ba a yanzu ko wani abin ne, amma duk wanda ya wuce shekara 45 zuwa 50, conférence da wayanka aka yi, ka san abin da ya faru. To amma ina ilimin ka yake? Ina kwakwalen ku suke da ba ku ganewa? Maƙiyan namu na jiya su ne a yau. To mu tashi daga barci. To da haka mu dawo yanzu bisa kan ziyara ta wannan Kaka Déby a Niger, kuma da irin taryan da aka mishi. Mu Niger an san mu da karamci, shugaban ƙasa mutum ne mai karamci, ya karrama shi, an zo an zamana kuma an yi maganganu masu kyau. Saboda wannan ziyara ta Kaka Debi tana da muhimmanci, saboda a cikinta akwai enjeu géopolitique, kuma akwai enjeu géostratégique a ciki, kuma akwai géoéconomique ma a ciki, duka a cikin wannan ziyara ta Kaka Debi. Saboda Chadi muna da kusan abin ne al'adu kusan guda, kuma in ka ɗauka Chadi da yawanci in ka ɗauka ɓangaren Difa, yawanci mutane guda ne. Su ne waɗannan dai da kake gani, yawanci Budumakin nan da Tubawa da waɗansu duka, waɗannan duka da kake gani, yawancinsu za ka same su a Chad, za ka same su a Difa. Yanzu an ce ma za a buɗe consul kin Chad a nan Difa, don ka au moins dai sur le plan diplomatique a gyara ababe, saboda a samu hulɗa mai kyau tsakaninmu da mu da su. Kuma dan mu amfana sosai da wannan kogi na Chadi, za mu yi amfani tsakanin Niger da ita da abin ne. Kuma akwai zancen ga wannan pipeline da za a yi wanda Trans-Saharian, wanda zai huta daga Niger ya shiga Chad, ya tafi Kamaru, ya bi ruwa. Ko gas kin wannan na Algeria da muka so in son samu ne da a ce yayi, to amma Algeria da yake su ma sun munafukai ne, suna neman sun yi zagon ƙasa da yawa, suna mu zagon ƙasa, suna nan suna matsala da Mali, kuma in sun kare da Mali suna iya komowa a gare mu. To muka dakatar da wannan, muka ce a yanzu to a dakata. Wannan muna wannan yanzu abin da za mu juya gare shi shine saboda Benin su ma suna mu zagon ƙasa, saboda har yanzu Benin Talon tare da Macron yake. Wannan ku gane da wannan. Da ake cewa ba a buɗe bodar Benin, gubar da take Benin Allah kaɗai ya sani. Ina gaya muku, ku gane. Kuma shugaban ƙasa ba wanda ya kai shi jin ciwon ƙasar wannan, babu wanda ya kai shi renseignement. Nan da kuke nan kuke gani ko, shugaban ƙasa ba wanda ya kai shi renseignement, ba wanda ya kai shugaban ƙasa renseignement. Duk abin da ke faruwa ku sani a Niger, shugaban ƙasa ya sani, iya sane da shi. To ku san da haka nan. Kuma duk wani koke-koken 'yan ƙasa ya san matsalolin da akwai, amma duk abin da kuga shugaban ƙasa ya ɗauki wannan aniya saboda ci gaban ƙasar ne, saboda 'yan Nijar su kwanta lahiya su tashi lahiya ne, saboda alƙawalin da ya ɗauka muku ne shine yake cikawa. Saboda duk abin da ka gani shugaban ƙasa bai yi shi ba, to ya san abin nan zai cutar da Nijar. Kuma duk abin da zai ci gaba da Nijar, shugaban ƙasa shi zai kasance na farko da zai zartar da wannan umarnin, wannan kudurin wannan shi zai ɗauke shi ya ce kawai maza a je a yi wannan abin saboda ci gaban ƙasar shi ne. Iya san ƙasar wannan, iya da vision. To wannan vision kin da muka gani tashi, mu ma ta dace da irin vision kin da gare mu ta ƙasar. To sai muka ce to lalle wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu. Shi yasa muka tashi muka ce bari mu yi sacrifier rayuwar mu bisa kan wannan tahiya. C'est un devoir civique, c'est une obligation morale pour tout Nigérien averti. Duk ɗan Niger da ya san ciwon kanshi, wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu. Mu tashi mu shiga cikin taitayin mu. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Kun gani akwai magana da aka yi a game da pipeline kin wannan da za a yi Trans-Saharian kenan, wanda zai tashi daga Niger ya tahi Chadi, daga Chadi ya huce ya tahi gata da suna Kamaru. Na gas kin ma zuwa gaba in muna so da Najeriya al'amura za su iya canza. Najeriya ina da insha Allahu, ina da espoir, ina da yaƙinin insha Allahu Najeriya ba za ta kasance wata babbar barazana ba. Duk irin yadda Tinubu zai yi, Najeriya da Niger ƙasashe ne kusan guda, sai wanda bai sani ba, tunda ba za ka iya bagani ka bambanta boda, musamman wanda suke kusan boda. Mu yanzu in ka ɗauka wajen Damagaram ko ka ɗauka wajen wani Magarya da wani ina, ba za ka iya bagani, za ka shiga Najeriya ma baka san ka shiga Najeriya ba. In ka zo Mai Mujiya da Kwangwalam da saura, yanzu babu wani custom ma da za ka bi. Na tafi Najeriya nan tahi ta, za ka iya shiga ma ta ga unguwa karce karce har sai ka shiga Najeriya. Baka ga ba wani waye, ka shiga Najeriya daga wannan unguwa, ka shiga wannan unguwa, daga wannan unguwa, in kana so daga nan har ka tafi Daura. To waye zai iya wani katanga wanda Christopher Musa yake hayaniyan shi da sauransu yake faɗi? Baya yiwuwa. Kuma shi ma soji ne, amma umarnin Tinubu ne yake bi. Ba wai dan haka ba ne. Sun sani a yanzu wannan ta'addancin babu yanda za a yi 'yan Najeriya su yaƙe shi banda 'yan Nijar. Kenan alaƙar Najeriya da Chad da Nijar dole ne, ba su da wani zaɓi ne, dole ne. Parce que menace ce wadda ta shahi duka waɗannan ƙasashen. Ba on n'a pas le choix ne. Dan haka shi yasa 'yan Najeriya diya muke jan hankalinsu, kuma alhamdulillah akwai 'yan Najeriya diya wanda suna tasirantuwa da wannan fashin baƙin da nake, da yawa 'yan Najeriya suna bibiya da kyau. To Allah sa mu dace. To don kun gani kenan na Chad, enjeu géostratégique da sauransu, waɗanda pour combattre waɗannan 'yan ta'adda, 'yan ƙayar baya na Boko Haram da sauransu, kuma hallo can géoéconomique da sauransu, duka muna da ababe yanzu na kasuwanci da za a yi in aka ɗauka bisa kan harkar wannan kogin Chad da Lac Chad kin wannan da sauransu, za mu iya ababe da dama. Kun gani yanzu in ka ɗauka yanzu waɗannan duka ababe Suna cikin abin da ya kai shi Kaka Debi Niger, abin da aka tantamna kenan. Kuma Kaka Debi, ka kumance lokacin da aka so a kama Niger hari, ta ga Chad aka so, Chad ba su yarda ba. Kuma Chad muna da alaka na ce muku mai kyau ta culture ta wani waye, kamar sai yan self wannan sai yan men people kwa. In ku ɗauka yanzu duk mutanen ku ɗauka tun daga wajen Damagaram ma ku ɗauko har zuwa Chadin, kusan mutane guda ne, Tubawa ne, bare bari ne, wane ne, kaza kaza. Duk in kuka ɗauka al'adar guda ce, culture guda ce. Kaka da ya zo Niger ya san ya zo gida, gida ne ya zo shi. Kuma tun lokacin da Chad suka fara abin ne aka zo Boko Haram suka kashe musu sojoji da dama, muka aika sako zuwa ga 'yan Chad muka ce maza su kori horon shi. Wannan ita ce matsalar su. Kuma sun yi ƙoƙari sun kori horon shi. Duk da shi ma kanshi ya san hatsarin horon shi da sauransu, amma ya ɗauki wannan decision kin ya kori horon shi. Ya kore su da gaske, ba wani wasa ba ne. To don haka gaskiya alakan mu da Chadi za ta kawo alheri da dama. Ina encourageant wannan. Allah ya taimake mu. Don kenan wannan shine a game da Chadi. Kun gani déjà Bukari ya Usangare ya yi magana duka abin da suka tantamna a game da harka ta tattalin arziki, a game da harka ta yadda za su yi sur le plan sécuritaire, su yi tackling kin wannan yan Boko Haram da suke nan kogin Chad suna ta da kayar baya. Don ka wayannan duka su dai ne aka yi da zancen pipeline da sauransu kwa. Sai in très bonne chose. Déjà kun ga ababe suna ci gaba, muna ci gaba, shine aka ce gaba dai gaba dai. To Allah ka sa mu dace. Donc voilà, kun gani da Egypt su ma da suka zo, su ma Egypt kun gani shi ma c'est la géostratégie da sauransu. Su ma sun zo sun gani, su ma ta ga hanyar da za su yi bisa kan harkar wannan ta ta'addanci, ya za su yi su ma su kama mu, tunda su ma suna so su samu wani ɗan influence kinsu da sauransu a cikin waɗannan ƙasashe na AES duka. En géopolitique, c'est comme ça. Et voilà, tunda yanzu l'Algérie s'est fait isoler, Algérie su suka yi isoler kansu, ba mu muka yi isoler su. Algérien mun so a yi tahiya, to suka kawo mana huci kenan. Mu kuma ba za mu yarda ba mutanen da suke walakanta mutanen mu, mu kuma mu yi tahiya da su. Dole in tahiya suke so mu yi da su, dole sai sun san ga alƙiblan mu, dole ne le respect là s'impose, dole sai sun mutunta mu yanda mu ma za mu mutunta su. Kuma a yi tahiya a cikin transparence, a cikin haske, ba cikin duhu ba, kuma cikin kimanta juna, ba rena juna ba, yanda Larabawan waɗannan suke rena mutane. Taw a gane haka nan. Donc voilà. To kun gani, sur le plan diplomatique muna samun ci gaba, sur le plan économique muna samun ci gaba, sur le plan da sécuritaire muna samun ci gaba. To me kuke so? Wani irin bilan ne za ku zo ku kawo ma ku yi comparer shi da bilan kin lokacin da aka hambare Bazoum? Lokacin da Bazoum yake iko fa, duka sansanin sojojin horon shi duka, ba horon shi ba, sojojin NATO, sojojin NATO har da Estonia da Lithuania da waye duka suna nan fa, pays Baltes da waye duk suna Niger fa. Ha, wayannan 'yan siyasa suna tare da su, babu ruwansu su inda sun yi cinikin su na abubuwa. Kuma Talon da ya ji haushi, Talon da shi da Bazoum sun yi yarjejeniya diya da Shinuwa, sun yi cuta da yawa a game da wannan pipeline kin. Shi yasa Shinuwa ma daga baya, ai ba dan sun so ba da aka yi kudeta kin Shinuwa, ils n'ont pas le choix, ba yanda za su yi ne. Amma Shinuwa da haɗin kansu da Bazoum da Talon duka akwai mafiya kin da suka yi a game da wannan pipeline kin da aka yi. Shi yasa Talon ya ji haushi da aka ma Bazoum kudeta, ce dole sai an maido shi. To ina wannan sai yawmin tanadi, ina gaya muku. Tawo Allah ka sa mu dace. To don haka, don wannan su ne ababen da a yau da ya kamata in kawo muku, saboda in na ce in faɗaɗa to za a huce awa guda ma. Don kenan Talon ya haɗi ya ce esclavage ma da muka yi, ya ce ai iyayenmu, kakanninmu, ils sont responsables, su suka sai da mutanensu. Ya ce kuma hallo da horon shi da wani Amurka da wani mi ba su da wani laifi a cikin harkar terrorism. Ya ce kuma makamai da muke cewa wane ne, wai le fait de les chasser, wai ba shi ba ne zai samu kasance souverain. Wai dan waɗannan 'yan ƙasashen AES sun kori wannan rundunoni suna cewa su souverain ne, ƙarya ce, ba souverain ba ne har yanzu. Shi ya da yake iya tare da su, kun gani iya ne iya défendre kin horon shi, iya défendre kin Amurka, Talon iya défendre kin su. To waɗanda suke cewa aje a buɗe bodojin wannan, sun yi plan da yawa ne a Benin wanda ku ba ku sani ba, wanda su 'yan CNSP sun sani, shugaban ƙasa ya sani. Plan kin da gare su na déstabilisation daga Benin ba na kaɗan ba ne. Amurka suna can, Faransai suna can, a zamna suke, hanya kawai suke nema a samu su samu, kuma ba za su samu ba bi izin ta'ala. Rana he ta zo sun tattare nasu nasu sun bar gurin nan insha Allah. Da san su ko ba da san su ba, ba abin da zai samu ƙasar mu. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da haɗa kanmu, za mu ci nasara. To Talon ya ce ai duk wanda ke da kuɗin shi za su saida mai makamai. Talon, baka san siyasa ba, ƙarya ce. Ka je Amurka ka kai kuɗin ka, in sun saida maka makamai, bisa saida ma, ƙarya ce. Wannan iya cikin aƙidarsa ta Amurka, ku 'yan Afirka ba a saida muku makamai, amma a iya ba Laraba makamai su ba 'yan ta'adda su kashe ku. Ka gane da wannan, Talon, in kai baka san siyasa yanda duniya take tafiya ba. Dan haka Talon ya ce Faranshi in kana da kuɗi za ta saida ma. Amurka in kana da kuɗi za ta saida maka makamai. Makamai nawa yanzu? Makamman mu ma da muka saya da kuɗin mu aka hana su su shigo, aka yi bloquer su. Kun san da haka? Akwai yanzu ƙasashen da suka tafi ma suka kewaya suka ce ka a saida mu makamman. Yanzu da 'yan ƙasar mu ake amfani, wa'yansu 'yan ƙasar bara gurbi wanda za su je su haɗa kai da Faranshi don a zo a kawo tarzoma a ƙasashen mu. To wannan duka irin su Talon ne, duka irin aƙidar su ne. To Talon kun shi tarihin ma bai sani ba. Yace kakannin mu ma, ya ce mu ne muka saida su, ba nasaru ba ne suka zo suka saye su, mu muka je muka saida su. Colonisation babu laihin nasaru a ciki, laihin mu ne. To kuna tsammani wannan mutumin yanzu aqidan mu da shi ta zo ɗaya? Ba za ta zo ɗaya ba. Benin, in kun ga an buɗe frontière kin Benin, ina gani sai in Talon ya tafi 2026. Kuma Talon tana yiwuwa ya ce shi ma troisième mandat. Wannan ban hudda wannan équation kin tana yiwuwa, tunda duk yanda kaga yanzu iya kare horon shi nan, iya kare ta. In kaga aka ce kare iya shinshina takalmi, to ɗauka ke so yi. To Allah sa mu dace. Talon ya mance Benin daga ina ta huto. Benin kin su bai hanzance wanda jarumai ne. Benin kin macer Kérékou ce wanda horon shi suka turo Bob Denard ya so ya zo ya hallaka shi. 'Yan Rasha suka kuɓutar da shi. Kale mance da wannan, shi da yake zagin 'yan Rasha. Rasha il n'a jamais colonisé un pays d'Afrique. Ku je ku diba. Suna can aka yi conférence de Berlin, amma suka tashi suka ce su bisu cikin wannan. Su je su kai ma wata ƙasa mamaya, bisu ciki. To ku gane da wannan, wanda ba san tarihi ba. To daga nan zan dakata. Abinda muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuma harshe da shedan, sai a karɓa haka nan. Insha Allahu zuwa gaba kuma in Allah ya so yarda, sati na sama za a ɗauko dai babin na siyasa. Zan ci gaba ne a game da jan hankalin 'yan Nijar a game da haɗin kai, a game da wannan hanya da waɗansu 'yan ƙasar mu suka ɗauka na division. Ba hanya bace mai ɓulliya, kuma ba hanya bace wadda za ta gada mu rahama a cikin ƙasar mu. Ƙasar mu vraiment tana bisa kan hanya mai kyau ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdulrahman Tiani, shugaban ƙasa. Ba abin da yake tattare da shi sai alheri ma ƙasar wannan, don haka mu kama mushi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa wanda ba su gane ba su gane. Maƙiyan ƙasar mu na ciki da na waje, Allah ka mu maganin su. Tura mulkin mallama wannan, tura mulkin mallaka, tura mulkin mallaka, Allah ka tarwatsa su dukan su, duk inda suke Allah ka tarwatsa su. Maƙiyan mu na ciki da na waje, Allah ka mu maganin su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka kare ƙasar mu ta Nijar, ka kare shugaban ƙasar mu na Nijar. Zan dakata daga nan. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace, kuma Allah ka sa 'yan ƙasa ta na Nijar ku gane wannan lutte kin da muke yi, wannan lutte ne gashi da suna na samun incin kai, kuma wannan c'est une guerre existentielle, wani yaƙi ne na neman tsayuwar ƙasar mu a matsayin ƙasa, kuma yaƙi ne na rai da rai. Don haka in muka yi wasa, to za mu iya rasa duk wani abin da muke gani iya da kima a gare mu. Kuma insha Allah, Allah ba zai ka haka ba. Allah ya kama mu, Allah ya kama ma ƙasar mu, Allah ya maido 'yan ƙasar mu wanda ba su gane ba bisa kan hanya. Wannan tahiya da ake yi, wallahi summa tallahi, ƙasar mu tana bisa kan tafarki wanda shine na kima, na incin kai, tafarki ne wanda zai ba mu kima a faɗin duniya baki gaba ɗaya, ba a Afirka ba. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.